Mun tabbatar da cewa shi wannan asusu zai zama live har tsawon kwana 7, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 5 2026, wato yau kenan ranar Juma'a. So bisa wannan dalili shine muka dawo domin mu tattauna da 'yan jarida, domin saƙo yadda ya kai ga jama'a masoyan Zannan Bungudu, kuma masoyan Zannan Bungudu suka turo saƙuna ta cikin asusun ajiya na bankin FCMB. To ya zama wajibi gare mu mu dawo mu shaida ma jama'a cewa ga abubuwan da Allah ya ƙaddarta ko kuma yawan kuɗin da Allah ya ƙaddarta mu samu domin miƙa su ga mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina tabbatar muku da cewa abubuwa da yawa sun faru na ban al'ajabi kuma masu kyau tsakanin 30 ga watan 4 zuwa 7 ga watan 5. Wannan abubuwa da suka faru ya zama izina, ya kuma zama aya gare mu, mu mabiya da kuma su kansu 'yan siyasa. Domin idan muka duba, wannan ƙuduri ya taso kacokam daga wannan forum na matasan gidan Zanna da kuma wasu wa'anda ba sa nan, aka zauna aka yi shawarwari. Da mun ɗauka tsakaninmu kawai za mu yi wannan aiki. Daga baya da ta hita, mutane suka yi ƙorafi, suka ce ba su yadda ba, ba mu kaɗai ke son Zanna ba. To shi ya kai ga har aka buɗe ga cewa duk mai sha'awa wanda ya ji yana iyawa, ga account number nan, ya crediting wannan account daidai ƙarhin shi. To jama'a, ayar da muka gani da kuma darasin da muka gani wanda ya kamata kuma mu koyi da shi cikin wannan abin al'ajabi da ya faru shine, mun dai ga mutanen da suka ba da har naira 100. Mun ga mutanen da ba su da ko sisi amma suna da abin saidawa, kamar wata mata da ta kawo kaza ta ce a sayar a sa mashi kuɗin. Akwai matar da ta kawo buhun gawayi ta ce a sayar a sa mashi kuɗi. Akwai mutane da dama da ba su da kuɗi amma suna da abun kuɗi, suka siyar suka bayar, ba su ma da ko asusun ajiya, suka bada suka ce da Allah a taimaka a tura ma Zanna. To wallahi wannan aya ce. Kun ga a tarihin Zamfara State tun daga 1999, ni dai a ɗan guntun ko kuma ba ƙauyen sani na, ban taɓa ganin ɗan siyasar da aka yi ma haka ba. Kuma wannan bai rasa nasaba da irin aikin alkhairai da shi mai gidanmu, jagoranmu yake yi, Honorable Zannan Bungudu. Bai rasa nasaba da biyayya da yake yi ga shugabannin shi. Bai rasa nasaba da riƙe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bai rasa nasaba da hidimta ma addini da mabiya addini. Bai rasa nasaba da tsayawa tsayin daka domin ya tabbatar da ya sauke nauyin da Allah ya aza mai na constituencies nashi. Saboda haka muna kira ga masoya Honorable Zannan Bungudu da cewa su ƙara zage damtse, domin 2027 election is around the corner. Ma'ana election ko kuma zaɓe Na 2027 yana nan an kusa yi ne. Wani bagire ne da kuma wata farfajiya ce da za ku ƙara gwada mai soyayya. Muna fata idan Allah ya sa Honorable Zannan Bungudu ya tsaya takarar nan, ko ma wace kujera ce, abinda muke bukata, muna so duk Najeriya babu ɗan siyasar da zai kai ƙuri'u ne. Muna kira, muna buƙatar haka, muna kira musamman musamman ga masu zaɓe ne, domin ba kowa yake da katin zaɓen shi ba. Musamman ga masu zaɓen shi, su tsaya su hito ƙwansu da karkwatarsu domin su gwada ma duniya su ha ba wai ₦10, ₦20 kawai za su iya ba Honorable Zanna ba. Za su iya ba Honorable Zanna ƙuri'un da duk Najeriya ba wanda ya taɓa samun su. Wannan forum na matasan gidan Zanna, babu local government ɗin da babu shi. Za mu yi amfani da wannan dama mu tabbatar da cewa membobinmu waɗanda suke constituency nashi sun tsaya, sun jajirce, sun tabbatar da wannan ƙuduri namu na bashi ƙuri'u masu yawa a kakar zaɓe ta 2027. Muna kira ga jama'a, duk da yake akwai wanda zai muna bayanin abin da muka samu tun daga farko har wannan rana, kuma akwai wanda zai yi mana jawabin godiya. To, ina kira ga jama'a, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, da wanda ya bayar da wanda bai da shi yana da niyyar bayarwa, Allah bai sa ya bada ba saboda rashi, Ubangiji Allah ya bashi. Kuma mun gode da addu'o'i da muke da jama'a suke mana, da mu kanmu da kuma mai gidanmu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.